بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin yardan Allah, yau mun dawo bakin darussanmu na yau da gobe a kuma wannan masallacinmu mai albarka, Masjidu Da'awa. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah ka ƙara mana. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau za mu gabatar da darasi na goron sallah da muka yi mishi take da hidima wa addinin Allah. To bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma addu'a da mika ta'aziyyar mu ga dukkan musulmai baki ɗaya na malaminmu Imam Idris Abdulaziz. Allah ya ma malam cikawa. Muna roƙon Allah ya sa kwanciyar malam hutu yake. Allah ya haska mishi kabarinsa. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne na gidan aljanna. Laifuffukansa Allah ya gafarta mishi, kurakuransa Allah ya gafarta mishi, iyalansa da zurriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya jibance su, Allah ya zama gatansu. Majalisinsa, da'awarsa, waɗanda aka gadar musu Allah ya taimake su, Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya tabbatar da digadigansu akan alkhairi, Allah ya tabbatar da digadigansu akan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ma Allah. Ta malam ta yi kyau, ta yi kyau. Mutuwar malam ta taɓa duk wani masoyin malam, amma yadda malam ya bar duniya da yadda aka yi jana'izar malam, ko a fiska kaga Ahlus Sunna zaka ga ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? Mutuwa ce da duk wani nagartacce zai yi fatar a ce ta irin wannan hanyar ya bar duniya. 'Yan bidi'a kuma muna muku jaje.
Saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so ba, ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa, amma al'amarin na Allah ne. Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ji kan malam, Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Insha Allahu idan muka samu lokaci za mu zo mu gabatar da darussa game da alamatu husnil khatima, alamomi na ƙarshe mai kyau da yadda suke zuwa wa bayan Allah. Alamomi na ƙarshe mai kyau, malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Akwai irin mutuwa a filin yaƙi domin ɗaga kalmar Allah, mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, irin mutuwa da ciwon ciki, ruwa ya ci mutum ya kashe shi, ko gobara ta kashe mutum, wuta, ko wani abu ya ruguzo ya danne shi, ko mace ta mutu a sanadiyar naƙuda. Dukkan waɗannan alamomi da suke nuna kyakkyawan ƙarshe, liman a cikinsu shine mutum ya mutu da kalmar shahada. Kuma wallahi ko ba ka so haka aka yi, ko ba ka so haka aka yi. Sannan yana daga cikin rayuwa waye dama wai canza?
Sola ne aka mayar.
A'a. Sannan insha Allahu za mu zo mu yi bayani akan wata rayuwa da Allah ya ambata a ƙur'ani da ake ce mata arzalul umuri. Rayuwa ce da annabi ke neman tsarin Allah da ita. Yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi wal kasali wal jubuni wal harami wa azabil qabr. Alharam shine mutum ya shekaru, shekaru su cin mishi, ya girma, ya tsufa, ya ruguje, ta yadda zai kai matakin da in za a ajiye mishi abinci a gabansa bai isa ya ɗauka ya ci ba. Idan zai shiga bayan gida bai isa ya kai kansa bayan gida ba. In zai yi bayan gida sai an mai tsarki. Idan yana jin fitsari zai iya yi a jikinsa. Idan da wani abu zai taso ba zai iya taimakon kansa ba. Akwai matakin da zai kai 'ya'yansa sai ya manta sunansu. Annabi ya ce, Allah ka tsare mu da riskan irin wannan rayuwar. To akwai waɗanda sai sun shiga wannan rayuwar kafin a ɗauki rayuwarsu. Allah ya ambaci wa'annan abubuwa kusan wurare biyu a cikin Alkur'ani. Ku dinga roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Yana daga cikin abin da kowane musulmi yake fata a ce ƙarshensa ya yi kyau. Yana daga cikin abun da kowane musulmi yake neman tsari shine mummunan ƙarshe. Insha Allah waɗannan ababa za mu zo mu tattauna akan mutuwar bayin Allah da kuma ƙarshe da suke yi mai kyau. Abin da yake kanmu da dukkan 'yan uwa Game da al'amarin malam shine dogewa wajen sa shi cikin addu'a. Idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, babu wani abun da yake buƙata mafi tsada a gun bayin Allah kamar addu'arsu ta alkhairi gare shi. Roƙa mishi Allah rahama, roƙa mishi Allah gafara. Abu na biyu, dukkan musulmin da ya mutu ya bar wani abu na aikin alkhairi, musamman karantaswa, to daga cikin taimakonsa da za ka yi shine aiki da abin da ya karantas da kai. Annabi ya ce, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Man dalla ala khair, annabi ya ce duk wanda ya nusar zuwa ga wani alkhairi, karantaswa ne, wani nusarwa ne, wani aiki ne na alkhairi, annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani ko wasu zuwa ga aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda ya aikata wannan aikin. Ashe kenan duk wanda ya karantas da kai, lokacin da kai aiki da abin da ya karantas da kai, to kaga yana da kamisho na abin da ya karantas da kai. Saboda ka addu'a da kuma tsayawa kan abubuwan da malaminmu suka karantas da mu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata, darasinmu game da abin da ya shafi hidima wa addinin Allah. Bayin Allah, kar mu yi ƙasa a gwiwa, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen hidimta ma addinin Allah. Kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka tashi ka yi aiki da duk damar da Allah ya baka don hidimta ma addinin Musulunci. Masu ilimi wadda suke karantaswa su naɗe ƙafa su karantas da al'umma, su karantas da bayin Allah addinin Allah. Marubuta su yi ta rubuce-rubuce domin haska ma al'umma addini da rayuwa, domin idan rubutu ne kaga za a amfane shi rai da mutuwa. Masu da'awa su tashi su yi ta kira zuwa ga addinin Allah. Masu dukiya su tashi su yi aiki da dukiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. 'Yan kasuwa, ku yi amfani da damarku wajen hidimta ma addinin Allah. Masu ofis ofis, ku yi amfani da ofisoshinku wajen hidimta ma addinin Allah. Waɗanda suke da ƙarfi a jiki su yi aiki da lafiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka mora a rayuwarka shine hidima wa addinin Musulunci. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk wata hidima da za ka yi a rayuwa, mafi alkhairin hidimtawa da za ka yi ka ribaci rayuwarka duniya da lahira shine hidimta ma addinin Musulunci. Kar a wayi gari kai lamba ne kawai a cikin musulmai. Idan za a ƙirga musulmai, za a ƙirga da kai, amma wani hidima kake yi wa addinin, wani hidima kake yi wa al'ummar? Babu. Wannan tawaya ce, ci baya ne ga rayuwarka da kuma rayuwar al'ummarka. Wannan hidima wa addini, taimaka ma addini, tsayuwa akan al'amarin addini, kira Allah ya yi a cikin Alƙur'ani da dukkan wadda ya yi imani da Allah ya tsaya ya ba da gudumawa wajen hidimta ma addinin Allah. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila
وإذ قال عيسى
man ansari ila Allah.
إذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Bar shi, bar shi, bar shi. Ɗauka daga ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryama.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Kaga Allah ya kirayi masu imani. Allah sai ce kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a, kuna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam mataimaka ga Allah, ma'ana mataimaka ga addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce mahawariyawa, manyan almajiransa, man ansari ilallah, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah? Qala al hawariyun, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu za ka yi aiki da mu wajen taimaka ma addinin Allah. To yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kirayi almajiransa cewa wane ne a cikinku zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah, suka amsa. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ce kuma ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a, muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Kar ƙarfinka ya ƙare wajen hidimta ma wani abu amma babu addininka a ciki. Kar damarka ta ƙare, kar lokacinka ya ƙare, kar ƙarfinka ya ƙare. Duk abin da za ka fuskanta na rayuwa ka sanya ƙarfinka amma babu hidima wa addininka. Allah ya ce in ka yi imani da Allah, ka tsaya ka yi hidima wa addini. To yadda Allah ya yi kira a cikin wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan muka tashi, ka je ka zauna ka ga kai ta wace fiska kake taimakon addini. Ka zauna ka yi lissafi, kai ta wace fiska kake taimakon addini. Idan akwai hanyar da kake taimaka ma addininka, kake ba da gudumawa, kake hidima wa addinin Allah, ka yi godiya ma Allah kuma ka nemi taimakon Allah tabbatuwa akan wannan alkhairi. Idan babu, kan lokaci ya ƙure, ka tashi ka samar da kanka cikin masu hidima wa addinin Allah. Jama'a, mun fahimta? Musuluncin nan inda muke zaune kuma a nan muka same shi, ai ba a nan aka saukar da shi ba. Waɗansu ne suka yi hidima wa addinin, waɗansu da ƙafafunsu, waɗansu akan dawakansu, waɗansu akan jakunansu, waɗansu akan ƙafafunsu. Da haka addinin ya zo inda kake. Kai wani hidima ka yi ma addinin a inda kake? Idan babu, Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce in ka yi imani, ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Kar ka naɗe hannunka ga barin hidima wa addini don kaga waɗansu suna hidima wa addini. Ba a ɗauke maka sa hannu wajen hidima wa addinin Allah ba. Ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda suka yi hidima wa addinin, yadda suka yada addinin, yadda addinin ya haɓaka a kan kafaɗunsu, kowa da irin gudumawar da ya bayar wajen ci gaban addinin da kuma yada addinin. Shi yasa na daga cikin jinjina da Allah ya musu, yasa ya yarda da su, ya karɓi ayyukansu, ya musu alkawurra na gidan aljanna. Allah da ya zo yana magana akan dukiyar fai'u, sai ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim.
المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Walladhina tabawwa'u ad-dar.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم
Kun shanye shayin ne?
يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin, wannan dukiya ta fai'u daga cikin waɗanda za a bawa, Allah ya ce a bawa talakawa daga cikin muhajirai wadda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fidda su daga gidajensu ba tare da wani hakki ba, ba su cima wani ba, ba su sha ma wani ba. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, Allah ya ce an fidda su daga gidajensu da dukiyarsu. Yadda kowa yake da shaguna, su ma suna da shaguna. Yadda kowa yake da dabbobin da yake kiwata a matsayin dukiyarsa, su ma suna da shi. Yadda kowa ke da filaye da gonakinsa, su ma suna da shi. Allah ya ce amma aka fidda su a garin Makka, min diyarihim wa amwalihim, daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Sai Allah ya ce yabtaguna fadalan minallahi wa ridwana. Allah ya ce kuma sun yi hijiran ne suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana sun fito ne suna masu taimakon addinin Allah. Jama'a, mun fahimta? An hana musulunci ya yi sakat a garin Makka. Allah sai ya shar'anta hijira ma addinin. Sai suka ce to bari su bi addinin. Allah ce su ma suna da gonaki, suna da gidaje, suna da filaye, suna da dukiya, suna da kantuna. Allah ya ce amma sai gashi sun fita sun yi hijira don neman yardan Allah. Yaftaguna fadalan min Allahi wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardan Allah. Allah sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma sun fito suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana suna masu taimaka ma addinin Allah. Kaga sun fifita hidima wa addininsu akan hidima ma dukiyarsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gidajensu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gonakinsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan maslahar kansu da kansu. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah. Allah sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman. To haka nan waɗanda su ma suka ba da masauki, suka tanadi gida, suka yi imani min qablihim, kafin zuwan masu hijira, mutanen Madina kenan. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Allah ce suna so, suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Tururuwa aka yi daga Makka Allah kaɗai ya san iya adadin dandason waɗanda suka fito daga Makka don taimakon addinin Allah da neman yardan Allah. Allah ya ce waɗanda suka tarbe su suna cike da son su da ƙaunarsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba ma waɗannan da suka yi hijira, Allah ya ce ba su jin zafi a ransu. Kai ne za ka karɓi baƙo, kana garin wataƙil ba ka da cikakken gida naka, baƙon yana sauka a bashi gida, a bashi gona, a bashi kanti, amma mai gidansan, Allah ya ce bayi jin komai, yana farin ciki da babu hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su jin wani kyashi kan duk abin da aka ba ma waɗannan muhajirai da suka zo zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ce kai sukan fifita su ma a kansu koda suna da buƙata. Mutum idan ya karɓi bako wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, haka Annabi ya dinga haɗa yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da na Madina. Idan wannan bakon ya zo, sai a kira ka, sai a ce to wannan naka ne, kun zama yan uwa. Idan ya ɗauke shi, sai ya je ya raba gidansa gida biyu, sai ce ka ɗauki rabi, kama zaɓi ɓangaren da kake so. Idan shago ne, sai ya je ya raba biyu, ya ce ɗauki inda. Sun yi hidima ma addini ko ba su yi ba? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi hidima wa addinin Allah. Yana daga cikin aiki mafi tsada, aiki mafi tsada da in ka dace da shi kana yi, Allah kuma sai ya sallame ka. Galibi sahabbai an sallame su ne wajen hidima. Ai kun san sallama? E, wuta babu, wuta babu, an yafe ka, an yafe ka. Ran da sahabbai suka yi yaƙin Badar, ana gama Badar, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum qad gafartu lakum. Allah ya ce na yafe ku, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Ba hidima suka yi wa addini ba? Hidima ne wa addini, hidima wa addini, hidima wa addini. Yarima na daga cikin abin da ke sa Allah ya yafe ka duniya da lahira, ya sallame ka, ka zama cikin alkhairi duniya da lahira. Ka tashi ka yi hidima wa addini, kar ƙarfinka ya ƙare, duka ya ƙare akan 'ya'yanka. Kar kai dabaranka da iliminka da basiranka duka ya ƙare kawai akan iyalanka. Suna da hakki a kanka, iyayenka suna da hakki a kanka, addininka na da hakki a kanka. Me kai wajen hidiman addini? Taimako na addini fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani tun da yake ba da fi sabilillahi a matsayin taimako ma addinin Allah, idan an haɗa fi sabilillahin duka, wallahi bai kai kuɗin da ya biya na karatun ɗansa a shekara ɗaya ba daga cikin 'ya'yansa gaba ɗaya. Fi sabilillahinsa a haɗa, idan aka haɗa kuɗin da ya kashe ma 'ya'yansa, to a ɗauki ɗa ɗaya, ɗan guda ɗaya, abin da zai kashe wa ɗan a shekara duka fi sabilillahinsa bai kai abin da ya kashe wa ɗansa a shekara ɗaya ba. Jama'a mun fahimta? An taɓa kira game da hidima ma addini. Sayyidina Umar ya ce a ranar sai aka dace ina da kuɗi. Da kansa ya ba da labari lokacin da ya so su yi gogayya da Sayyidina Abubakar, ya ce dattijon nan komai ya taso yana gabanmu. Ya ce to yau Annabi ya ce ga hidima wa addini, yau shi ma zai ganni a gabansa. Sayyidina Umar ya ce na tsaya na ga iya abin da Abubakar zai yi. Abubakar yana jira ya ga hidimar da mutane da su yi. Umar sai ya ce to bari na yi ƙuru. Sai ya je ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shi bai san ma me ake yi ba. Ya ce mishi, Umar, wannan dukiya da ka kawo, me ka bar ma iyalanka? Ya ce biyu na raba, rabi na bar ma iyalaina, rabi na kawo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Can an jima sai ga Abubakar da dukiyarsa duka. Annabi ya ce, Abubakar, me ka bar ma iyalanka? Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Daga ranar Umar ya ce wannan mutumin na fita harkarsa. Ka san in mutum shi ya saje da abu, kai ne kake ta ƙoƙarin ka kamo shi, shi kuma abun normal ne a rayuwarsa.
Annabi ya ce, ma nafa'ani malu ahadin qat ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya Sayyidina Usman ya kawo ya ajiye ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyar jama'a mahaya da guzirinsu. Annabi ya ce ma darra Usmana ma amila ba'dal yawmi. Annabi ya ce daga yau ba laifin da Usman zai sake yi kuma ya hana shi shiga aljanna. Jama'a, kuna fahimta? To kai ta bibiyan sahabban Annabi, galibi da ka samu aiki suka yi domin Allah. Ai bayi da wani abu a tsakaninmu da ya wuce addini. Taimaka ma addini ai taimaka ma Allah ne. Shi yasa duk inda ya zo maganin taimakon addini sai ya ce ku taimake ni. Ai ka san ba taimakon Allah da kai ka taimake shi ba, wannan addinin yake so kai wa hidima. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'anansa in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai taimako mafi girma da za a ma kamar Allah ya ce aljanna za ka shiga, ba za ka shiga wuta ba? Akwai wani taimako da ya wuce wannan? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko makiyanku ba za su iya tinkaranku ba. Ka duba kissar Hatib ibn Abi Balta, wadda Allah ya bada labari a farkon Suratul Mumtahana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shiga Makka, sai ya ɗauki alƙalaminsa, sai ya rubuta leta, sai ya ba ma wannan mata da ta zo a cikin hadisi akan ta kai wa mutanen Makka. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce akwai wadda ya rubuta takarda na fallasa sirrinmu, ku je ku karɓo takardar. Kasan takarda aka ce Sayidina Ali na ciki, Zubairu, ai kasan dole a karɓo takardar. Wala ko aljani ne yake riƙe da takardar, sai an karɓo ta. Annabi ya ce masa Sayyidina Ali a zo da kai, ai kai ma kasan za a zo da kai. Eh, suka bi yanke, aka bi jeji, sai gashi sun yi attacking ɗinta. Suka ce mata, ki ba mu leta da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba leta a jikinta. Suka ce ki ba mu ko mu kwaɓe ki mu cire. Ya ce wadda ya ce akwai letan ba zai yi ba leta ba. Sai ta cire letan, sai ta basu. Da aka zo aka duba leta, sai gashi daga Hatib. Annabi ya ce mishi, Hatib, me ya faru? Kai ka rubuta wannan takarda? Umar ya ce da'ani adribu unuka hadhal munafiq. Umar ya ce barni in sare kansa ya manzon Allah. To amma ka'ida ai sai an bashi dama ya bayani. Yayi bayani, ya ce dukkan sahabbai da muka yi hijira kowa na da alfarma a Makka. Idan aka kai hari Makka, aka shiga Makka, to kowa ko ba komai yan uwansa da alfarmarsa da su ba da kariya ma abin da ya bari a Makka. Ni ba ni da kowa, sai na ga idan na musu haka wata sa ga na yi gwaninta, ni ma abin da na bari nawa su shiga cikinsa. Yana gama maganan, Annabi ya ce gaskiya ne, ba munafirci ba ne. To ina magana ya kare. Munafirci ne? Annabi ya ce ba munafirci ba ne. Ina ba munafirci ba ne. Kasa yana daga cikin sharrin dan bidi'a, sai ya ɗauko wani abu da Annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba Annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba? Wancan ma Annabi ne ya tabbatar. Kun gane magana? Ai mu idan Annabi ya ce kai ma mu bi ka, sai mu bi ka. Amma mu bi ka Annabi bai ce mu bi ka ba, Allah bai ce mu bi ka ba, inda matsalan take kenan. Jama'a, mun fahimta? In matsalar kenan.
To sai ya ɗauko wani abu daga dalili a kai na shari'a, sai ya yi kwatance da wani abu a yanzu ko a baya wadda shi kuma ba dalili a kai, sai ca to ai irin wannan ya taɓa faruwa, ai wancan manzan Allah ne ya tabbatar da shi. Shi mata stamp. Annabi ya nuna wani ya ce dan aljanna, ba magana ya kare ba. Idan bai nuna ka ba, akwai wanda ya sai nuna mana kai ya ce kai dan aljanna ne? Babu, babu. To annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina magana ya kare. Sai annabi ya ce ma Umar, innahu shahida Badar.
Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allah tala'a ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Annabi ya ce mishi, ka manta ya je Badar ne?
Allahu akbar.
Ka manta Allah ya ce wa 'yan Badar, na yafe ku, ku yi yadda kuke so ne? Ai shi tun a Badar an sallame shi. Amin tare da kai arama. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hidima wa addini, hidima wa addini, ka je ka yi ta bibiya, ka yi ta bibiya, dukkan waɗanda suka samu yardan Allah za ka samu hidima suka yi wa addinin Allah. Ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu kafin lokaci ya ƙure wa addinin Allah. Kuma galibi duk abin da za ka mai hidima, ko menene wannan abun, kamar bayanin da muka yi a baya ne game da arzalil umur, mun fahimta? Idan rayuwar ba ta yi albarka ba, to daga ƙarshe sai a rasa albarkarta. Shi yasa da Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin, za mu mai da ɗan adam mafi kashin kasassu, shine arzalul umur. Ya girma, ya tsufa, ya ruɗe, ya rikice. Allah sai ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba sa shiga wannan arma, wadda ya zama nagartacce, wala ko shekara 200 yayi baya kiɗimewa. Jama'a mun fahimta? Ko shekara 200 yayi ba zai fada wancan ƙazantacciyar rayuwar ba, yayi fitsari ya ce maciji ne. A'a. Jama'a mun fahimta? Ba zai yi ba. Jama'a mun fahimta? To wadda zai shiga wannan mummunar rayuwar, annabi ya ce Allah ina neman tsari daga wannan rayuwar. Ai rayuwa ka yi ta ka gama lafiya, baka zam ɗawainiya ma iyalanka ka addabe su sun gaji da kai ba, ai rahama ce. Mutum zai tsufa, zai kai inda zai kai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ai wannan illal ladhina amanu summa radadnahu asfala safilin, suka ce dukkan makaranta Alqur'ani ba a mai da su haka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a'a, idan dai sun yi imani kuma mutanen kirki ne. Ya ce domin Allah ai ya toge, ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, kamar yadda ya ce wal asri innal insana lafi kusrin, sai ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati. To in nagartacce ne, imani da aiki na ƙwarai, ko shekara nawa ya cimma a rayuwa, Ubangiji zai ba shi kariya daga walakantuwa. Jama'a mun fahimta? Ka tashi kai hidima ma addini. Idan ka gagara hidima ma addini, idan ka gagara hidima ma addini, rayuwarka ta kare akan maslahar kanka. Irinsa ne zaka ga mutum ko ɗan da zai taimake shi bai sa. Rayuwa ta tagayyara, amma matuƙar kai hidima wa addinin Allah, to Allah ya lamunce shi kuma zai taimake ka. A Suratul Hajji rantsuwa yayi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
الله من ينصره.
Ka ji ko?
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimake shi. Ma'ana Allah zai taimaki wadda ya taimaki addininsa. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, mu tashi mu haɗa hannu wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka yadda don kana ganin wasu sun miƙa hannu suna hidima wa addini ba dare ba rana, Kai ya sa ka naɗe hannunka. Shi wadda ka gana hidima wa addinin, wa kansa yake yi wa, wa kansa yake yi wa. Kai ma wa kanka za ka yi wa. Wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka za ka yi wa. Sannan na daga cikin abun da ke haifar da kyakkyawan ƙarshe, wallahi, shine hidima wa addini. Mun gani, hidima wa addini. In ma baka yi ba, za ka yi hidima wa 'ya'yanka. In ma baka yi ba dai, ai ba za a barka banza ba. Ka tashi ka yi hidima wa addininka da dukkan baiwa da Allah ya baka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sun yi hidima wa addini ne da dukiyarsu kamar yadda muka faɗa. Waɗansu mayaƙa ne, lafiya da ƙarfi da gogewa a yaƙi Allah ya basu. In za a tafi yaƙin sai an saya musu makami, ba su da shi, amma suna da lafiya da ƙarfin zuciya. Wani ya ba da gudumawa ne ta hanyar karantaswa, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar. Dukansu Allah ya haɗa su ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan lokacin da musulunci yake bukatar hidimtawa, ka tsaya ka yi. In ma baka yi ba, Allah zai kawo wadda zai yi. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء.
Aramma kenan.
يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i, Allah ya ce yanzu ku nan ku ne tudu'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiranku ku yi infaki ma addinin Allah, a tafarkin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma ga waɗansu suna rowa. Ha antum ha'ula'i tudu'auna litunfiqu, haka ne, fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku nan ana ta jan aya, ana ta kiranku, manzon Allah na kira, litunfiqu fi sabilillah, don ku yi infaki a tafarkin Allah, ku ba mu addinin Allah gudumawa, ku yi hidima wa addinin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma daga cikin ku akwai ga waɗansu sun noke. Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi. Allah ya ce wadda ya yi rowa ya noke, Allah ya ce ya noke wa kansa. Idan ma ka ƙi ka cire kuɗinka ka yi hidima wa addini, ai za ka gyara motanka da kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wallahul ganiyu wa antumul fuqara. Allah ya ce Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Bai kiraye ku ku yi hidima wa addini ba, bai kiraye ku ku yi aiki wa addini ba, sai don ya muku sakayya mafi alkhairin sakayya. Amma shi mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. In ma ka ƙi ka taimaki addinin Allah, an jima ai za ka ɗaga hannu kuma ka ce ya Allah. Wa antumul fuqara, wallahu al-gani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, Allah ya ce idan kuka juya baya, kuka noke, kuka ƙi ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya ku da wasu mutane da ba ku ba. Thumma la yakunu amthalakum, sannan kuma ba da su zan marowata kamar ku ba, ba za su zan malalata kamar ku ba. Su za su tashi su yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu wajen ci gaban addininka. Musulunci yana bukatan mazaje. Musulunci yana bukatan mazaje. Musulunci yana bukatar masu zuciya. Musulunci yana bukatar waɗanda suke da rayayyiyar zuciya. Ka kalli kanka, ka auna kanka, ka ga me ka hidimta ma addininka.
Amma dai ka kiyaye. Abu na farko, yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addini. Yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addininka, shine addininka, shine addininka. Karka noke, kar ka koma da baya. Karka noke, kar ka koma da baya. Wannan janaza da aka yi na malam, wallahi in a ce malam mai kuɗi ne turran da ya fara da'awa, a ce ba da'awa yake yi ba, kuɗi yake raba wa mutane, wallahi jama'a ba za su taru akan gawansa haka ba. Wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya son sa bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. Eh, jama'a mun fahimta? To ka tsaya ka yi hidima wa addininka, ka tsaya ka yi hidima wa addininka. Duka su Imamu Malik da ka gani, hidima suka tsaya suka yi wa addini. Irin su Abdurrahman bin Auf, mai kuɗi ne, hidima ya yi wa addini. Yau dukkan abin da suka yi hidiman sun riske shi. Saboda kai kar ka noke, kullum kawai ka zama namba a cikin al'umma. In an ce a yi ƙidaya, za a ƙirga da kai, amma me amfaninka? Babu. Haka ne ko ba haka ba? Idan an ce a ƙirga mutanen anguwanku, har da kai a ciki, amma in aka shiga anguwan, kai ne kake tsinanawa a anguwan? Babu. Kaga rayuwa ba ta yi albarka ba. Lokacin da musulunci ya fi tsanantuwar bukatuwa zuwa ga mazaje waɗanda suka yi aiki, sai suka yi aiki. Kasan shi hidima wa addini daraja-daraja ne, matsayi-matsayi ne. Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikin san, ba za ka kamo darajar tashi ba, watakila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba, ba wadda ya isa yi wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Kamar sunna ce, kasan an yi lokacin da Ahlus sunna ko zama kake yi da shi, ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani Ahlus sunna, ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka Ahlus sunna, akwai da iya da kai? To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya ba ne da wadda yayi aikin. Shi yasa Allah ya ce, wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum.
لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم
Akwai ɗayan, wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح
Na'am. Yawa kaji. Ai ka bar mana kayan mu kawai.
أولئك أعظم
To tuntuni su zo su yi, ba su zo sun gyara mana ba.
أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce, wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce, me ke gare ku, me ya same ku da ba za ku sake jiki ku taimaki addinin Allah ba, ku ciyar a tafarkin Allah, ku taimaki bayin Allah don Allah? Allah ya ce, me ya same ku? Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Me ke gare ku, me ya same ku ba za ku yi infaki ba a tafarkin Allah? Ma'ana, me ke gare ku, me ya same ku, me yasa ba za ku yi hidima wa addinin Allah ba? Sai ya ce, walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ce gadon sammai da kasai fa duka na Allah ne, duka kuɗin da komai Allah ce nashi ne. Allah ce, to me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ba? Kullum kai damuwanka ka samu kuɗi a nan ka ci a nan. Allah ce ba za ka riƙe guziri ba kai?
Walillahi mirasu samawati wal ardi, bayan gadon abin da ke sama da ƙasa duka na Allah ne. Anan da ka bar mai kuɗinsa ka tafi. Jama'a, mun fahimta? Ko akwai wanda zai tafi da wani abu? Allah sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ba da su taba zama daidai ba wadda ya ciyar da dukiyarsa, ya taimaki addinin Musulunci, ya yi infaki a kan musulmai kafin Fathu Makka, ya kuma yi yaƙi. Allah ce ba zai taɓa daidai da wadda ya yi wannan aikin ba bayan Fathu Makka, saboda a wancan lokacin ya fi tsanani, ya fi tsada. Ni kuna fahimta? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ya ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. To waɗannan na farkon wadda suka yi infaki, suka taimaki addini, suka yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah kafin Fathu Makka, su ne mafiya daraja a gun Allah min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, akan wadda sai bayan Fathu Makka an samu daula, an samu bes, kafin suka yi infaƙin, suka yi yaƙin. Allah amma da ya ce wa kullan wa'adallahul husna. Allah ta amma da duka Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma darajar su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Saboda haka ka zaburar da kanka saboda illoli biyu. Illa na farko, karfa baka yi hidima wa addininka ba, lokaci ya zo ya ƙure. Illa na biyu, karfa baka yi hidima ma addininka ba, wasu su rigaye ka, ya zama kuma ko da kayin kana bayansu. Ya kamata a ce kana cikin 'yan gaba-gaba wajen hidima wa addinin Allah. Hidima wa addini zai hana ka hidima wa iyalanka? Zai hana ka hidima wa 'ya'yanka? Zai hana ka hidima wa 'yan uwanka? Zai hana ka hidima wa kanka? Dukkan sahabbai babu wadda hidimarsa wa addini ya sa ya tauye hakkin iyalansa. Amma karkatar da hidimarka ma waɗannan gabarin addininka, wannan kuma wauta ne, wannan kuma wauta ne, rashin dabara ce, rashin dabara ce. Saboda haka mu tashi mu yi aiki tukuru ma addininmu. Addinin Musulunci yana buƙatar mu, yana buƙatar lokacinmu, yana buƙatar kowace irin baiwa da Allah ya mana domin ciyar da addinin gaba, kamar yadda wasu suka yi dakonsa suka zo da shi garinku. Ka yi ƙoƙari ka yi dakon wani abu, kai ma ya isa zuwa ga bayin Allah. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aikin alkhairi. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aiki da za ka yi ka rabauta a duniya da lahira. ‘Yan uwana masu albarka, kowa ya zauna ya yi tunani, wace gudumawa kake ba mu addini? Kuma yadda muke zaunan nan, idan sahabbai haka su suka zauna, da yanzu addinin ya iso nan? Yawwa. Mu zaburar da kanmu. Kar a ce son addinin ne a ranka amma babu wata hidima da za ka yi wa addinin. Kar a ce son addinin ne a ranka amma ba wata hidima da za ka yi wa addinin. Idan da su waɗanda suka gabace mu haka suka zauna, da addinin bai iso ba. Idan da za a ƙirga waɗansu miliyoyin kuɗi a baka, a ce je ka sayi littattafai da malamin Musulunci suka rubuta, wataƙila waɗannan miliyoyin ba zai sayi maka littattafin ba. Duka fa zama suka yi saboda hidima wa addini. Ya mutu shekara 1000, shekara 500, amma yau ana ɗaukar littafin ana amfana. Ya yi hidima ma addininsa ko bai ba? Ya yi. Ya kamata kai ma ka muntsuni kanka, ka motsa, ka motsa. Idan baka iya rubutun ba, ka kalli kai ta wace hanya za ka ba da gudumawa ma addininka. Amma kar a ce addinin ana yi, ana mai hidiman, amma kai hannunka a naɗe yake ga barin hidima wa addininka. Jama'a, idan muka tashi muka ce za mu hidimta ma addininmu, wallahi addininmu ya wuce abin dariya a wajen wani.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Waɗannan kalmomi muna roƙon Allah ya sa su amfane mu ranar alkiyama. Kamar yadda muka gabatar a baya, so daga yau insha Allahu kuma mun dawo bakin darussanmu, sai dai akwai tafiye-tafiye da suke gabana a cikin waɗannan kwanaki wadda ba zan samu damar ɗorawa ba kuma har sai na dawo daga waɗannan tafiye-tafiye. To amma dai wannan majalisi namu na Masjidu Da'awa, so muna da darussa daban-daban da sauran malamai da 'yan uwa da a ci gaba da gudanarwa. Kamar yadda muka ambata, wannan masallaci mun assasa shi ne saboda darasinmu na School of Nursing. Saboda haka darasinmu na Laraba-Laraba mun ɗauko shi daga can mun dawo da shi nan. Saboda haka duk darussanmu na College of Nursing yanzu ya dawo nan. Sai dai kamar yadda muka faɗa, ba za mu bar can ɗin haka ba. Akwai wani lokaci da za mu ware shi ma muna gabatar da darasi a can, ko da ƙarshen wata-wata ne, ko da ƙarshen wata bibbiyu ne. Jama'a muna fahimta? So akwai ɗan uwa Malam Usman Aliyu yana da darasi a nan, Malam Saddam shi ma na da darasi a nan, Malam Siraj yana da darasi a nan, Malam Yusuf Nono yana da darasi a nan, Malam Ibrahim Bala yana da darasi. Duka dai kowa za a ci gaba da darussa kowane lokaci. Muna so wajen ya zama kowane lokaci ana amfana sa ne. Sannan darussanmu na S19 su ma suna nan. Darasinmu da muke na tafsiri ranar Litinin shi ma yana nan, za mu ci gaba da shi. Darussanmu guda biyu da muke yi, ɗaya na Sharhu Sunna, ɗaya na Adda'u Waddawa, za mu bar ɗaya a S19, za mu ɗauko ɗaya mu dawo da shi Masjidu Da'awa a nan. Sannan dukkan sauran bayanai da kuma abubuwa da tsare-tsare, insha Allah za a ci gaba da sanar da 'yan uwa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya shiga cikin al'amarinmu, Allah ya zama gatanmu, Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.